Jama'a, barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin tasha ta mai inganci, MDTV Hausa. MDTV Hausa ta ce wacce ta shahara wajen kawo muku labarai musamman na masana'antar Kannywood, haka zalika wajen masana'antar Kannywood. Labarin abin dariya, abin mamaki, abin al'ajabi. Yau dai muna ɗauke da labari ne a dangane da wannan shahararren jarumin na cikin masana'antar Kannywood wanda ya fice ta ɓangaren barkwanci da kuma da sauran wasu abubuwa waɗanda suka shafi fina-finai. Ma'ana dai da ake so a fito a fim. To ya fito shi ma ya yi wani gaggauzan lafazi a dangane da wannan gwamnati ta Baba Buhari, wato gwamnatin APC mai ci a halin yanzu. Wannan lafazi nahi ya jijjiga mutane. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara danna mana ƙararrawar sanarwa gami da subscribers, wannan yake ƙara mana ƙarfin gwiwa sosai wajen ganin cewa mu ci gaba da kawo muku labarin namu. Babu shakka Naburaska ya fito ya caccaki wannan gwamnati mai mulki a yanzu na ganin cewa su ne nan suka fito suka tallata ta. To babu shakka babu yadda za a hana su fitowa su faɗi abin da yake cikin zuciyarsu ko kuma su bayyana ra'ayinsu a dangane da cutar da gwamnatin ta Buhari take musu. Don haka wannan shahararren jarumin na masana'antar Kannywood ya fito ya yi wannan bayani ne, wato Mustapha Naburaska, da cewa lalle babu shakka gwamnatin Buhari ta ji tsoron Allah kuma ta mai da hankalinta akan abin da take yi, duba da cewa duba yadda ake ta'addanci, ake sauran laifuffuka a ƙasa, mutane yunwa ta musu yawa da sauran abubuwa, amma babu shakka ba a fito an taimaka musu ba. To wannan lamari yana matuƙar damunsa kuma yana ci masa tuwo a ƙwarya, kuma a ce ba zai fito ya faɗa ba. To su ne nan suka tallata wannan gwamnati, babu ta yadda za a yi a fito a hana su faɗan albarkacin bakinsu da kuma abin da idonsu ya gane musu kuma kunnensu ya jiye musu. Jarumi Mustapha Naburaska ya bayyana hakikanin gaskiyarsa ta cewa duk wanda yake ƙasar Najeriya ba sai an fito an gaya mai abin da yake faruwa ba a cikin ƙasar, duba da yanayin cewa lalle babu shakka duk wanda yake cikin ƙasar to shi fa ga nono ba jiyau ba, duba da yanayin cin zarafin da ake yi na 'yan ƙasar wanda ya yi yawa, yayin da 'yan ta'adda suka maida 'yan ƙasar tamu kamar jakai, kamar bayansu, yayin da su 'yan ta'addan su ne ya kamata su kasance haka, ba wai waɗanda yake sun kasance mutane ne na kirki kuma na gari ba, waɗanda suke neman su tsira da mutuncinsu, sai kuma ya kasance su ne waɗanda za a ciwo zarafi, waɗanda ya kamata a ciwo zarafin kuma daban. Wannan lamari yana matuƙar ci mai tuwo a ƙwarya, yana kuma ɓata mai rai, duba da yanayin cewa babu shakka su ne nan suka tallata wannan gwamnati. Bai dace kuma wannan gwamnati ta ɗebi ƙasa ta watsa musu a ida ba, ƙasan makuwa mai tsakuwowi a cikinta, ba wai tantagaryar ƙasa ba. Wannan al'amari ne wanda ya kamata wannan gwamnati ta tsaya ta duba, duba da yanayin cewa mu mutane ne waɗanda muke kuma muna da zuciya, waɗanda idan ran ya ɓaci za mu fito mu nuna, idan kuma an mana daidai za mu fito mu nuna. To wannan yanayi to kafa a bari a ƙure mu a dangane da wannan abu da ake mana. Duba da wannan yanayin jarumi da abin da yake faɗa a dangane da yanayin rayuwar tasa ba ƙarya ba ne, duba da yanayin cewa su ne nan suka tsaya Buhari kuma suka tallata shi kai da fata don ganin cewa ya samu nasarar lashe wannan mulki na ƙasa. To ba ma Muhammadu Buhari ba, babu shakka Mustapha Naburaska yana ƙoƙari ƙwarai da gaske ɓangaren siyasa, domin kuwa ma muna ganin cewa yanzu haka yana da babban matsayi a cikin siyasar a gwamnatance. Don ganin cewa ya fito ya yi wannan furici, to nan ne fa su ma mutane kowa ya fito yana faɗan albarkacin bakinsa a dangane da jarumin, yayin da waɗansu suke cewa lokacin da kuke tallata ya idan ku rufewa ya, sai yanzu zaka fito kana cewa zaka faɗi albarkacin bakinka da kaga gumu tai gumu, kai ma kanka kana karɓa a jikinka. Yayin da waɗansu suke ganin cewa kamar jarumin Mustapha Naburaska gaskiya ya gane kuma har ya zo yana faɗa, to babu shakka ya kamata a mara mai baya, duba da yanayin cewa mutum dama yana son abin da ya kasance ba shine alkhairi a tattare da shi ba, sai daga baya zai gano hakan. To shi ma Mustapha Naburaskan haka ne ya faru a kan shi. To wannan lamari dai ya kai ya kawo mutane suna cece ku ce, shi yasa kuma muka kawo muku shi masu sauraron mu domin mu ji menene ra'ayoyinku, menene a dangane da maganar wannan jarumi ta masana'antar Kannywood, menene aibinsa, shin gaskiya ya faɗa ko kuma ba gaskiya ya faɗa ba. Muna jin ra'ayoyin naku. Wannan jin ra'ayoyin naku yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa ana tare da mu yau da kullum.